Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Haba dan Allah, me yasa zaka mun haka, Mamu? Shikenan da bani da makulli, haka zan zo in ta faman jiran ka dan Allah.
Da rabke na aka yi fa. To yanzu da biyo na aka yi fa. Tunda ni ba da mukin san dai ba da mukulli a waje na.
Shike da komai ya wuce.
Ni yanzu ya za a yi ne saboda ina da lalace.
Mu shiga ɗaki.
Eh? Baby, baby. Shiga muje, ina zuwa. Bari na dan afashi. Baby, baby.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi. Gidan matafiyi na gadon da zan matasa. Banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafiyi ‘ya'yansa ma ba su wasa.
Babu makwaɓa, kowa ya zo ya kwasa. Kai matafi, wai yau ina ka dosa?
Baki san kowa ce ni ba ko?
Ban gane, ban sani ba Hajiya.
Baba Hajara ce.
Na kwana. Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Ya gida, ina Hajara take?
Hajara ba ta nan.
To, ki gaya mata na zo ban same ta ba. Kuma na ce a kiyaye. Ki gaya mata. A ringa gudun abin da zai je ya dawo. Ki ce mata kuma na zo ban same ta ba.
Ai haƙuri.
Allah ya kiyaye. Yau ba komai. Ba wani abu.
Na gode.
La, mama har za ki tafi?
Zan tafi man Hajara. Na zo ban same ki ba, yarinyar da kika bari. Yanzu nan na ban mata sallawo, na ce bara in fito in tafi.
To, mama bari in shiga cikin in fito.
A'a.
Sai in raka ki.
Ba zan iya bari ki shiga ki fito ba, sai dai in ki shiga in wuce.
A'a kuma ya za a yi haka?
Sai dai inda kana ki raka ni ki je ki dawo.
To mu je in raka ki.
Allah ya taimake ka.
Yawa.
Barka da yini.
Lafiya lau.
An yi na kalau.
Lafiya lau.
Ya gida.
A dai ina kwana, ina kwana dai.
Ya iyali. Ina kwana.
Yawa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
A lafiya kalau.
Ya iyali.
Alhamdulillah.
Ya mutan gida.
Alhamdulillah.
Madalla.
Daman ko da bamu ganki ba za mu sa a kira mana ki.
To Allah ya sa alkhairi.
Eh to, alheri ko ba alheri ba dai ko me dai zaki ji. Saboda irin abubuwan da yake wanzuwa a gidan yarki.
To.
Muna ganin ana yawan shige da fice da mataye a gidanki. Saboda haka mun ka so mu ga mu san ko menene yake wanzuwa a al'amarin nan.
Allah ya taimake ka. Yan nan fa tana buƙatar abokanan tayin kwana. Mijinta matafiyi ne, Allah ya taimake ka. Dole daman kuma a nemi abokanai tayin kwana. To magana ta zo da haka?
To, ko ma me menene mu dai mun sa ido kuma mun sa kunne. Duk irin abin da ya zamanto cewa wanzu za mu kiranki mu gabatar miki da shi. Kin ji abin da na gaya miki.
To Allah ya taimake ka, Allah ya sa mu ga alheri. Allah ya sa mu ji alkhairi. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Za mu kirawo ki mu gabatar miki da dukkan abin da yake wanzuwa. Saboda ba za mu yarda da wannan tsari ba. Kin fuskance ni ko?
In Allah da Allah ya taimake ka za a yi tsammanin alkhairi.
To shikenan.
Yawwa, Allah ya
Shikenan. Amin.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Au magana har ta kai haka? Ƙananan maganganu, to Allah ya tsare kuma maganar ma ta bakin.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Dad!
Gidan matafiyi na ga dandazon
Alo sweetheart, haba dan Allah. Kuma tun ɗazu fa na ban makarantar nan na zo nan na waiting ɗinki, kuma yanzu gashi na shigo na tadda wani a ciki. Me ya haka? To shi kenan, Allah ki sauri na ji.
Kai, wane ne kai? Kuma sannan wa kake kira?
No, na kira wata kawar Hajara ce wadda take da gidan nan. Ta nake jira.
Kawar Hajara wacce take da wannan gidan?
Eh.
Kai, to kana iya yin hauka a wani wajen kenan, kuma wani wajen ka zama ba mahaukaci ba.
Ya haka, tun da ka gama biyan bukatunka ni ma ka je, ni ma biyan bukatuna zan yi, kuma ai ka zauna kana wani embarrassing ɗina.
Wallahi tallahi idan banda Allah ya sa ina ganin irin wa'annan rashin mutuncin da ake a cikin wannan gidan ina yin haƙuri, wallahi yanzu da kaga abin da zan yi maka. To wannan gidan fa gidana ne ba, gidan matan aure ne ba, gidan sunna ne fa.
To me za ka yi mun? To wannan mu kuma gida ne wanda muke hutawa muke walawa a cikin wannan gida. Ba wai wani abu ba ne ba. Gidanmu ne mu ma.
Ni da mutane suke kallo na wani mutumin kirki har nake gilmawa a gaban su, ake kallo na a mutumin kirki, aka mai da gidan irin wannan. Yanzu kai dan Allah da ganin haibata da yadda Allah yi na yi kama da irin ka wanda zo yi a sharalle ilalata.
To ai Ni ban kawo haka ba ne, saboda na ga gidan da muna yawan zuwa mu yi mu'amalar mu a gidan, sai na tsammanin kai ma zuwa kai ma ka biya bukatun ka za ka wuce.
Gidan matafi,
Shikenan. Allah ya rufa asiri.
gidan matafi, gidan matafi,
Salamu alaikum Hajara.
gidan matafi.
Na biyo hanyar ci ta kani ba dawowa ne ba, zuwa ne kawai in dan huta gidan in wuce. Na samu irin wannan dai abin da ake yi a baya a cikin gidan nan nawa nake nuna raina baya so, ban taɓa faɗa ba. Shine dai yake ci gaba da gudana. Ba irin wannan maganganun ya kamata ki gaya min ba. Ba irin wa'annan maganganun ya kamata ki gaya min a halin in ga mutum ƙato namiji a cikin gidana ina jiran wata kuma wai har ma yake ambata a gidansa ne. Bai kamata ki biyo mun bita da kulli kuma da wa'annan maganganun za su ɓata min rai ba.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa,
Ah, ya gari.
Lafiya lau.
babu makwa ya zo.
Gaskiya game ɗina ya lalace fa.
Ba wani game da ya lalace. Ka bar Mustapha a gida kenan.
Na bar shi mana. Kuma ina tsammanin wannan yarinyar Humaira ce ta kawo shi.
Kar ka ɗau alhakinta. Wannan da ka gan shi a cikin gida ko? To mijina ne.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Ke wanzu kina nufin kina da aure?
Igiya uku kuwa cas.
Kuma kika bar mu a gidan nan muka raba bal a cikin gidan nan, muka mai da gidan nan kaman filin bal, muke raba wasa ta ko ina, eh?
To ya za a yi?
Ni fa gaskiya ni na yi bakin cikin game ɗina da ya ruguje.
Ba wani gem ɗinka da ya ruguje in dai ni ce? Kwantar da hankalinka nan da minti 10 na kaɗa shi.
To wallahi ina bayan kyaure.
Yo Allah to mu ha'a yi da mu?
Ba zan yi nisa ba.
Kai dai kawai sai na ji kira.
Eh, yake gayya, yake gayya. A je a gyara min game ɗina, ga nan zan dawo yanzu. Ba zan fasa ba wallahi.
Gidan matafi, gidan matafi.
Zauna a waje. Wayo Allah. San da dawowa. Ka sha hanya. Ko ruwa zan kawo maka ne?
A ba sai kin kama ruwan shi ba.
To na ganka fuska a haɗa. Mutuwa aka yi?
Babu wata mutuwa da aka Hajara. Wani abu ne nake gani yana gilmawa a cikin gidan nan wanda hankali na ba zai so ba, kuma hakan bai yi daidai da shari'a ba. A babu inda hakan kuma zai daidai da ita. To amma abin da nake tsoro kada in yi miki magana, cibi ya zama ƙari, ya zama zan faɗi gaskiya amma ki haye ya kumun da magana, ya zama ni da nake da gaskiya ne ban da ita. Amma in ba don haka ba, yaushe Hajara za a ce gida ya zama gida sai ka ce kamar gidan cin abinci, a riƙa jiran 'yan mata da samari suna shigo.
To me ake a gidan nan? Ni dai na ga duk abokan karatuna ne, idan muka taso daga makaranta muka taho sai mu taho da 'yan matan nan su tsaya a ƙofar gida sai zance da samarukansu. Idan kuma har bana nan kaga za su dan jire min gida su dan shigo tsakar gida haka da 'yan samarin su. To me ya zafi haka? Eh, me abin ba daidai ba a cikin maganan nan? Cikin wannan magana.
A'a, ke ce kike ganin ba mai zafi ba ne, amma ita shari'a a ita a wajenta wannan ba daidai ba ne. Hajara, inna shaidana ya jire mini ibn Adam majariyar dami.
Au ni ce shaidaniyar?
Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam haka, ta inda duk jini yake gudu. Keɓanta mace da namiji, musamman ma saurayi da budurwa, ba ƙaramar matsala ba ce. Yaushe za ki ce wani abu ne da ke gani ba komai ba ne? Wannan komai ne. Tun da shari'a addinin musulunci ta yi magana ta cika ake bance, wanda za ka zauna da shi sai da kuma muharramin ka wanda ba za ka aure shi ba, addinin musulunci ya ware su. Amma 'yan makarantar ku ƙawaye da kuma saurayinta a shigocin gidana, dama kuma wannan kalma ita ce nake tsoro kar in faɗa gaskiyar Kuma daga baya in dawo ni ne kuma ban da gaskiya.
To, ni dai gaskiya ko kwata-kwata ni na fi son idan ka dawo daga tafiya ka zo min da fuska ta alkhairi, ba ka zo a cikin tashin hankali ba.
To yanzu Hajara, a dakata, dakata, a dakata, dakata Hajara, dakata Hajara.
Ni wallahi irin dawo ka gwara in san baka dawo ba.
Magana ta dan Allah, magana ta dan Allah. In ni na fi kowa dariya na shigo cikin gidana na tarar da irin wannan, ba zan nuna ɓacin raina ba. Wannan yaron fa zuwa ifa za muka haɗu da shi fa zai doki fuska ta fa shiga cikin ɗaki na.
Haka ne, amma ni gaskiya na fi son ka rinka yin zuwan alkhairi. Ka zo kana murna, kana murmushi, kana fara'a. Eh, a matsayin ka namiji na ka zo ka gani a cikin jin daɗi da walwala, ni matar ka in ganka ina cikin farin ciki, ba ka zo min haka a hargitsa ba. Ni gaskiya ka daina min irin wannan. Mene na ba daidai ba a cikin gidan? Ni da abin da nake a gidan nan ni ina ganin daidai nake yi, me nake yi ba daidai ba? Haba dan Allah dan Annabi, gaskiya ka daina min irin haka. Idan ka san zaka yi min irin haka kawai ka dawo kai zaman ka.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa, babu ma kwaɓa kowa ya zo ya kwasa. Kai matafi.
Malam Mustapha, saukai yaushe?
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Lafiya lau, lafiya kalau.
Lafiya kala. Alhamdulillah.
Ya yaran?
Masha Allah.
Yaushe aka sauka kuma?
Allah ya taimake ka, yau na zo kuma sannan yau zan koma.
Yau. Haba Malam Mustapha, sai ka ce wani ake kora? To, a Malam Mustapha, ya haƙuri, ina da wani ƙorafi akan kuma mai ɗakinka.
Na'am.
Saboda gidan nan za ka ringa ganin maza da mata suna shiga ba dare ba rana. Ko da masaniyarka take aikata wannan abubuwa?
Allah ya taimake ka, ina da masaniya. Ni da kankin kaina idanuna ya nuna mu. To amma abin da nake roƙo, do Allah do Annabi a yi min haƙuri. Na san da cewa dole ne a cikin mutane ko mutanen musulmi irin wannan tana faruwa akwai damuwa.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ko mutum yana gani da idonsa, ballantana irin wannan sai ta kan ɓata tarbiyyar yara.
Ƙwarai.
To nake son da Allah ya mun haƙuri, insha Allah zan ɗauki mataki wanda wannan abin da yake faruwa ba zai sake faruwa.
Allah ya sa.
Eh, kuma sannan Allah ya taimake ka a ƙara min da addu'a.
Insha Allah.
Eh, saboda mata da muke auren su, Allah Ubangiji shi ya halicci abinsa, shi ya san yadda ya shirya su, ba kowanne namiji ne ake ba shi iko aka matarsa ba.
Gaskiya.
Eh, sai an haɗa da addu'a.
Ba ku.
Eh, Allah ya taimake.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin da Rasulullah.
A da lafiya.
Amin, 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 a saukala.
Allah ya tsare.
Amin, amin, amin.
Kai matafi wai yau ina ka dosa, tambaya matafi tafiyar ka ba ta ginsa.
Sannu mai gari. Ina wuni?
Lafiya lau. Ikon Allah. In dai aka ce gidan matafiyi ne, a cikin kaso 10, kaso 2 ne kawai na gari. Ka ga yanzu gashi, shi yayi nan ya je ya nemo mata abin da zai kawo mata ta zo ta ci, ita kuma ta kama hanya ta tafi nan. Sai lokacin da ta ga dama za ta dawo gidan. Wannan al'amari, wannan al'amari Allah ya sauke, Allah ya yi. Haba.
Gidan matafi, gidan matafi.
Ko ‘yan mata, ai babu kowa a ciki.
Eh, ba matsala, dama ko ba sa nan muna buɗewa mu shiga.
Daman sun san da zonku ne?
Eh.
A mu da muke da makulli a hannunmu, ai ko suna nan ko ba sa nan mu za mu buɗe mu shiga ai.
To, Allah ya kyauta.
Amin baba.
Allah ya kyauta.
Anya ko wannan mutum ba wani abu a tare da shi?
To kuma dai menene shi ya sani, faɗi ba a tambaye ka.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su wasa, babu ma kwaɓa.
Yallaɓai, Allah ya taimake ka.
Barka dai. Barka dai.
Ina gajiya, ya gida, ya iyali?
Lafiya lau. Ya yaran? Lafiya lau.
Madalla.
Yaran naki lafiya?
Alhamdulillah, madalla.
Madalla.
Yallaɓai ice dai yanzu ba wata matsala ko?
In ma da wata matsala kin ji a bakin sirkinki.
To shi kuma wa je gaya masa?
Ni ne nan na je na gaya mai da bakina, ba wani na tura ba. Kuma ba wani na aika ba, ni na gaya masa.
Kai, Allah ya taimake ka, wannan ai ya zama haɗa guri. Ya zama haɗa masifa annan ko? Wannan Allah ya taimake ka, wannan ai ya zama kaman haɗa faɗa ko?
Au, ni ne ma na haɗa faɗa kenan? Ni ne na haɗa faɗa? Kike nufi? Ko?
Ni ban ce kai ba, ni dai na ce kama.
Ba wani abu da zaki ɓoye mun.
A Hausa ba abin da ban sani ba. Duk wata liga ta Hausa na santa.
Allah ya taimake ka, bai dai dace ba, bai dace ba. Ni ban ce maka haka ba, ci ne kama.
Au, bai yi daɗi ba. Kina nufin bai daɗi ba? To mu mai daɗi ne a wajenmu. In ke ba mai daɗi ba ne a wajenki, mu mai daɗi ne a wajenmu. Kin ji na gaya miki.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
A'a. Hakki duba ki ce zaki canja mu wata, ki ce wai ni zaki wa Hausa cikin Hausa dan ki nema ki rena mun hankali. Kin ɗauke ni gwari kenan, ni ba Bahaushe ba ne.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Na'am.
Wai ku kin fahimci cewa zuwan mu gidan nan yana ba mu kariya sosai, musamman ma ta ɓangaren makaranta.
Wallahi ni na fahimci haka sosai. Domin ba din zuwa mu gidan nan ba da ni ma na da malam ke yi da tuni ya same ni. Amma da na koma sai na masa bayani. Sai yayi shiru yake ce mini yaushe zan dawo, na ce mai gobe.
Sai ya ce me?
Haƙuri na ta bashi har ya sauka.
To ke ya kika ce mai?
Ai ko sai dai mai wasar ɓuya, domin duk abin da yake nema gare ni wasu sun bashi. Kin ga kuwa garin gudun ƙaramar matsala ka aje a nemo babba.
Gaskiya ne, to Allah ya kyauta.
To amin.
Gidan matafiyi.
Salamu alaikum, barka dai.
Kai.
Gidan matafiyi.
Haba yaro. Yanzu nan wajen ko ƙofar gidanka ne aka ce ka zo ka ganni ina tsaye, mutum kamar ni wanda ba sa'an ka ba. Ai ya kamata ka tambaye ni lafiya me isa na zo na tsaya. Ballantana kai ba gidanka ba ne.
Haka ne, amma mutane dan sa ido ne ba, wallahi da gidana ne babu ruwana da kowa.
To juya, ba za ka shiga ba, domin babu kowa a ciki. Ni ma yanzu na buɗe gidan zan shiga, ina neman mai ruwa ya kama.
Ai dole a dinga samun matsala, saboda babba yana danne ƙarami.
Kai yaro, ƙauna ce ta sa na hana ka ka shiga cikin gidan nan. Duk wannan azarbaɓin da kake da rawar kafar da kake yi bai wuce cewa wata ce kai alƙawari da ita zaka zo ka same ta a cikin wannan gidan maka zo kake nema kai awon gaba da hannuna.
Kamar yadda kai ma kake jiran wata kenan.
Ni ne alƙawari da wata?
Eh, tun da na ganka a ƙofar gidan sai na san alƙawarin kai ma kai ai.
To kaga jikin da
Yanzu kuwa.
Gidan matafiyi.
Lamarin da lafiya ne kuwa?
Gidan matafiyi. Gidan matafiyi.
Allah ya taimake ka.
Malam Mustapha, ya gida, ya al'amura?
Allah ya taimake. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai jiya nan na zo.
Ah, jiyan nan? An zo lafiya? An samu iyali lafiya?
Alhamdulillah. A lafiya sun, lafiya sun, kuma yau zan koma.
Alhamdulillah. Haba Malam Mustapha, sai ka ce wani muke korarka?
Allah ya taimake ka. Ai sana'a kenan.
Ice ko dai lafiya ko?
Lafiya kalau malam. To amma akwai wani roƙon alfarma da na zo yi wajenka.
To Allah ya sa za mu iya, Malam Mustapha. Allah ya sa bata fi ƙarfin mu ba.
Wato dangane da abin da ke faruwa a cikin gidana, wani abu ne da ka riga ka san shi.
Na'am.
To kamar daman da za mu rabu da kai wancan lokaci nake ce maka a taya ni da addu'a.
Na'am.
Saboda matan da muke aure muna auren su ne kawai, ba mu muka halicce su.
Na'am.
Haka sai sanda Allah Ubangiji nufin shi yadda bayinsa. To shine sai nake ganin ga wata shawara.
Na'am.
Shine na zo wajenka, duk saurayin da aka gani ya shiga cikin gidana, in dai ba yana da alaka da matata ko ina da alaka da ni ta wajen jini ba, to a ɗauki hukuncin da ya fi dacewa, dukkanin abin da ya dace a yi masa.
Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To insha Allah za mu yi, amma kuma kai ma ai hukuma ne.
So dama Allah ya taimake ka, ai ni matsayina na malami ko kuma ce almajiri, ai da harshe ne kawai. Idan Allah sa an ji kira na an ansa shi kenan.
To ko kai malami ne Malam Mustapha, duk abin da ya zamanto sai zai faru a garin nan, ko na farin ciki ne ko na bakin ciki ne, ai kana ciki. Kuma kai ma ɗin nan hukuman ne, kuma kai ma za ka iya tsawatarwa.
Amma kai hukuma ne, dukkanin garin nan gaba ki ɗaya na hannunka.
Haka ne.
Ne amfani da harshe bai ba, kai kuma kana Allah ya baka hannu za ka isawa a yi wa mutum duk abin da ake so.
To mu kuma tunda ka gaya mana, ka kuma ba mu wannan damar da daman ita muke nema a gare ka, kuma ka ba mu, to insha Allahu rabbi duk wani yaron da muka gani a gidan ko kuma muka ga wani mace ta shiga gidan, to za mu ɗauki mataki mai tsananin gaske Akan duk wani magani. In dai ba ya zamanto cewar kuna da halaka tsakaninka da yaron ba, ko kuma tsakaninka da yarinyar ba, ko kuma mai ɗakin ka tana da halaka da yarinya ko kuma da mai ɗakin ko kuma da yaron ba, to za mu hukunta shi mai tsanani.
Ai sha'anin ne na gidan na abin ya ɓaci wallahi. Amin.
Allah ya kawo mana tallafi.
Amin.
Ya ƙara mana shi.
Amin.
To masha Allah. Insha Allah za a yi haka.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Wai Hajara, anya ko ba abin da ke damun ki? Kwana biyun nan na ga duk kin canja.
Matsalar da take damuna tsakanin ni da ku ne. Wai a ce saboda tsabar samun guri mazan gidan nan gaba ɗayansu a ce wai suna rigima da Mustapha?
Su waye kuwa wa'annan, Hajara?
Ya za a yi na sani, samarukanku ne.
Samarukan kuma?
Daga yau na kafa doka a cikin gidan nan. Duk wacce ta zo da namiji, maza a waje, mata a cikin gida.
Waje?
Ƙwarai kuwa. Eh, wannan dai doka ta ce. Dan ba zai yiwu ba. Auren nan na dama jallu joga ne. Kuma sai ku tsinka min shi ana ɗan lallaɓawa.
Lallai na san arina.
Ah,
dama na san haka za ta faru.
Kiran sallah da usur. Duk dai abin da za a ce, a ce, amma na riga na kafa doka.
Sabon salo kuma to.
To, ni dai na yanke magana.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Amma Hauwa, kin san wani abu? Wallahi maganan da Hajara ta faɗa mana hankali na ya matuƙar tashi. Lallai ina tunanin talauci zai mana sallama.
Ni kaina haka nake tunani. Ina zan rakaɓe nawa in ya zo in sha ɗumi ko na samu 'yan canji. Haka nake tunani wallahi.
Kai, ‘yan mata, ku tashi koma ciki. Wannan ba tarbiya ba ce. Kun miƙe kafa kun yi zagara-zagara da ku ba a gari na ba, ba tarbiya ba ce. Ku tashi koma ciki.
Wallahi malam, wasu muke jira, baki ne basu san wajen ba, to kar su zo su wuce. Shine muka ce bari in suka zo sai mu tattare.
In baƙi ne, in sun ɓata an kawo mun su, zan turo muku su. To ku tashi ku koma ciki.
A'a yallaɓai, mun hutashe ka.
Koma ciki na ce muku. Ku tashi na ce muku koma ciki. Ba a yin haka a gari na.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Da Allah malam ji mana.
Ƙaraso mana, magana ce da mu ko kuma in ce tambaya za mu yi.
To ai ku ɗin ne ga ku dai mata kyawawa, amma aka ji kiran ku dole za a yi tunanin da wani matsala. Ina jin ku.
Yauwa, da Allah ka san gidan mai gari?
Eh to, duk abin da kuke buƙatar faɗa ku faɗa min domin ni ɗan sa ne.
Yanzu kana nufin kai ɗansa ne?
Ƙwarai ma kuwa. Ke ba ke ce kwanakin baya ina miki magana ba kike mun banza?
Wallahi ni ce, amma kai haƙuri, kuma ya wuce ai. Idan da wata magana ma haɗu a gaba.
To ba damuwa. Duk yanda ake ciki kawai sai ku neme.
To shikenan, ba matsala, mun gode.
Ba damuwa.
Ɗan mai gari ka wulaƙanta.
Da na san ɗan mai gari ne, yaushe zan wulaƙanta shi.
Aka yi da kaje?
Eh baba, na je amma gidan a rufe yake. To ma in an jima zan koma.
To Yusuf, ka sa ido sosai. Kar kai sanya, ka zuba ido sosai, ka ji ko?
In Allah ya yarda baba.
Yawwa. Saboda kaga mu ma amana aka bamu a hukumance. Saboda kai ma lalle ka sa ido, ka yawaita zuwa.
Insha Allah baba, zan dinga zuwa akai-akai in Allah ya yarda za mu yi nasara.
To Allah ya taimaka. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Shikenan.
Yawwa, ni yanzu zan ƙarasa gida, in an jima ma dai zan koma can ɗin.
To shikenan. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka.
Yawwa. Amin.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Gidan matafi.
A'a, Abdul an ƙara soke.
Wallahi har na ƙara su.
Ya gajiya?
A gajiya ta bi lafiya. Abin ina mutuniya kuma yau Hauwa.
Wallahi mutumiyar ta fita. Ban sani ba dai kan ta dai ce za ta dawo to ko a'a daga sai na dawo an gudu ne shine gaskiya ban sani ba.
Ai ta dai Hauwa sai a hankali. Ita duk yayin da aka ce wai babu ko kuma ba za ta samu abin da take buƙata ba, ba ki taba ganin ta a guri ba. Ita sai ka ce macijin sari ka noke.
To ya za a yi sai a hankali, mu kanmu da ka ga mu a nan ba daɗin hakan muke ji ba. Sai dai kawai sai dai a hankali abu.
To dai ai ni wannan abun ne da aka yi kwata-kwata ne ba ai ma na jin daɗin sa ni kaina. A ce gida wai ba za a shiga ba a rufe. Haba gaskiya ni hana zuwa nan gurin bai mun ba gaskiya.
To ya za a yi mu kanmu ba daɗin muke ji ba wallahi.
Salamu alaikum.
Amin a barka da yau ina gajiya.
Lafiya lau. Kaga yanzu wannan shigar taku ta fi karamci, ta fi mutunci. Yanzu wa zai gan ku ya ce ku ba yara ba ne na arziki ba, ba yaran kirki ba ne. Duk wanda ya gan ku ya ga yara masu tarbiyya, ya ga yara masu mutunci, ya ga yara masu karamci.
Gaskiya ne.
Kun ga hirar za ku yi, kun fito ne kan hanya, kowa zai wuce yana kallon ku.
Gaskiya.
Ba kuma wanda zai zarge ku da wani abu.
Gaskiya.
Hakan kuma ya fi kyau.
Gaskiya ne.
Ba abin da za a ce Allah ya muku albarka.
Gaskiya.
Eh, madalla, madalla. Sai an jima.
Amin to madalla.
Sai an jima.
To madalla.
Gode,
To mun gode. Shine mai gari.
Eh, shi ne mai unguwa.
To ni dai wallahi abin da ban ji daɗi ba. Domin yanzu kin ganin nan na zo da shiri na ne wai shiga rijiya da abinci. To kuma amma gashi yanzu na zo yunwa tana nema ta kada ni.
Abdul kenan, ai ba za ka koma ka ba tun da dai ka riga ka zo. Zo mu je in dan san maka ka rage zafi.
Gaskiya ba na tafi da yunwa ba.
Na ga dandazon matasa, banza da nagari, matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi, ‘ya'yan sama ba su wasa.
Zan barka da abin. To alhamdulillah gashi dai na kawo ki gida. Da haka yanzu sai ki ƙoƙari ki shiga ki huta kafin an jima zan je ne mana wannan aikin. Da na ƙarasa zan zo na kawo miki sai ke ma ki rubuta.
To yayi ba da.
Shikenan sai an jima.
Ya aka yi ne duk da na sani kake jira.
Shi kuma wancan waya a wajen.
Wala classmate ɗina ne.
To gaskiya ki gaya masa ku dinga haɗuwa a can makaranta, saboda in dai ina ganin kwana akwai matsala.
To matsala kuma ni da kai?
Dan ni na ɗauke ki ne kamar matata. Kuma ina da kishi sosai.
Yayi za a kiyaye.
Yana da kyau hakan, na gode sosai.
To yayi, ni ma na gode.
Da dai yanzu kika dawo daga makaranta ki je ki ɗan huta. To baba, matsala dai guda ɗaya ce.
Na'am.
Yarinyar nan dai da ka gani ita ce wacce nake faɗa maka.
Matsaloli dai ka gaya mata ta gyara.
Haka ne, ni ma na faɗa mata idan za su haɗu su dinga haɗuwa a can amma ba a nan ba.
To ka yi kyan kai. Ka ga yanzu ka gyara ko dan kanka.
Haka ne, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na gyara komai ya zawo daidai insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Madalla.
Hajara, wai kin san soyayyar mu da ɗan mai gari? Maimakon gyara sai cikas take kawowa, wai ya gani da Abdul har da kashedi?
Haka ne, amma gaskiya soyayya da ɗan mai gari garkuwa ce a gare mu. Duk da na san cewa ba zai taɓa iya miki abin da Abdul yake miki ba.
To ai soyayyar ma ba ɗaya bace da tasa.
Na sani Yusuf ba zai iya miki abin da Abdul yake miki ba, kuma ba zai iya kashe miki kuɗin da Abdul yake kashe miki ba.
Gaskiya ba zan iya barin Abdul saboda shi ba.
Ni ina ganin ko ku rinka haɗuwa da Abdul a can ya fiye miki kwanciyar hankali.
Har fa cewa wai mu dinga haɗuwa da Abdul a can shi yana da kishi.
Ga kuma baƙin mulki ba, sai mulkin banza. Haka dai za ki haƙura, ni dai a shawarce ki yi haƙuri mu lallaɓa. Ko ba haka ba?
Shikenan zan duba.
Yauwa, to shikenan, Allah ya taimaka.
To amma. Tun da ni na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura, sai ka ƙyala Abdul ya riƙa zuwa gurina da kansa, idan ya ga canji zai daina zuwa.
Haka ne, amma ba da ni ba gaskiya. Ni ina ganin kawai idan kuka dinga haɗuwa a can ɗin zai fi, saboda zuwan sana akwai matsala gaskiya.
To yanzu yaushe za mu tafi garin namu?
Wannan kuma ai ni zan faɗa. Ki bari za mu yi magana da mai gari. Duk abin da ya ce shi kenan sai mu je.
Lallai abun babba ne.
Ba wani babba, kawai dai kin san maganar aure yana da kyau manya su shiga cikinta, shine kawai.
Haka ne.
Ba kya jin daɗi ne?
Wallahi ina ɗan jin zazzaɓi.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa. Gidan matafi ‘ya'yansa ma ba su
Hajiya, a gida, yaran lafiya, madalla. Hajiya, kwana biyu kin ɓace kwam.
Allah ya taimake ka, rayuwa ce komai yanzu sai an yi lissafi. Haka duk abin da ka gani dole ka amsa ko ka ki amsa kafin a yi lissafi.
Yanzu kamar wasa Yusufu ya zama saurayin ƙawa Hajara, amma Hajara ta ƙi.
Allah ya taimake ka. Ya kuma aka yi haka kai da kake hanawa, Allah ya taimake ka. Yanzu gashi kai jajirce kuma akan al'amari.
Yanzu a kan hanya muke, wacce yake so akwai wanne yake santa, mu ko ba za a yi haka da mu ba.
Allah ya taimake ka.
Ko ba haka ba?
Wannan kuma ruwanku ne. Abin da ake ganin shi kamar shari yanzu gashi zai zama alkhairi. Wannan kuma ya rage naku. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake ka, a gaida gida.
Wannan dai ba kuma sai mun haɗin dai.
To Allah ya taimaka,
Eh.
Kai matafi wai yau ina ka dosa, tambaya matafi in tafiyar ka ba ta ginsa.
Allah ya taimaka.
Hajiya mama tamu.
Hajara, yanzu muka haɗu da mai gari.
Hajiya mama.
Wace ƙawarki ce ɗan mai gari ke nema sannan wani ke neman ta ne?
Aho, na gane ta, tayi tafiya. Sai jibi za ta dawo. Allah da za ta dawo jibi.
Ba dawowa ta ce ta dame ni ba. Idan ta dawo ki gaya mata ta zaɓa ko wancan ko ɗan mai gari.
Ni kaina na bata shawara, dan dai bata ɗaukar shawara ne, na ce ta zaɓi ɗaya ta saki ɗaya.
Wannan dai ya rage naku. Idan ta ƙi ki sallame ta ta tafi, saboda kar ta jawo miki gwarama.
To,
Ki kiyaye, na dai gaya miki.
shikenan. Aisha.
Na'am.
Yawwa, gwara da Allah ya kawo ki. Yanzu yanzu nan Hajiya mama ta tafi.
To lafiya.
Ta zo akan maganar ɗan mai gari.
To.
Ƙwarai kuwa. Ki zaɓi ɗaya, ko Abdul ko shi ɗan mai gari.
To kin ga. Kaga ana maganan ka sai ga ka. Lafiya ka shigo ciki baka tsaya a waje ba?
To ai tsewar kan ne, tsewar kanta in na yi ta a waje akwai matsala, domin ni yau fa gaba ɗaya gaba na faɗuwa yake.
Abdul, ba zan ɓoye maka ba.
Na
Dangantakarka da Aisha ba zai yiwu ba. Don kuwa ɗan mai gari iya son Aisha. Ina ganin gaskiya ka daina zuwa gidan nan, ka daina neman Aisha, ka bar ɗan mai gari ya nema Aisha.
In dai har akwai matsala sai na haƙura, menene a ciki?
Abin da yake ciki ai yana da yawa dan ba zai ƙirgu ba.
Shikenan, babu komai. Allah haɗa kowa da rabansa. Sai an jima.
Gidan matafi na gadon da zan matasa, banza da nagari matarsa ce duk ta kwasa.
Haka ake?
Gida aka ce kin zo nema na, shine na ce to bara na taso na zo gurinki don akwai maganganu a bakin nan na sosai.
Allah yallaɓai.
Sosai ma kuwa.
Ina jin ka.
Mun yi magana da mai gari. Ya ce na zo na same ki mu yi shawara, duk abin da kika ce sai mu tsaya mu yi shawara yaushe ya kamata mu je gidanku.
Allah yallaɓai.
Sosai ma kuwa.
Amma gaskiya na ji daɗin zancen nan kuma ina mana fatan alkhairi. Yanzu bara in ɗan shiga ciki in yi tunani.
To shikenan, ba damuwa.
To yayi.
Na ga kin daɗe, ko shawara kuka tsaya yi ne?
Wallahi cikina ne yake ɗan murɗawa.
Ok, to ba damuwa. Ki je ki fito, ni sai na jira ki ana.
Ok, to yayi.
Rana zauna saboda.
Yusufa.
Na shiga uban gidan da gidan na ai akwai matsala.
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba. Ki shiru dan Allah tsaya.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ki. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sawa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan din da ke kan sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar?
Ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za ka. Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, aurenmu da an daura, miyo zaunawa, ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri ce.
Ko ɗan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama ma'anan ya sa ka yi.
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya saki yayi domin ranki ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shege naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina.
Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri ce. Ba da umarni Shak Isa Alolo.